أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين إنه خير ناصر ومعين. وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. Yan uwa masu kallon mu da sauraron, barkamu da sake saduwa cikin wannan shiri na kiwon lafiya. Muna tare da babban bakon mu Dr. Abdulrashid Shehu. Dakta, muna maka barkan.
To malam, barkan ku dai.
Masu kallon mu, ana biye da mu, likita ya mana bayani dangane da abin da ya shafi hawan jini da kuma ba da shawarwari wajen kiyaye kai. Daga cikin abin da ya fi maimaitawa shine abin da ya shafi motsa jiki. Lalle yana da matuƙar mahimmanci wajen kiyaye kai daga kamuwa da shi abin da ya shafi wannan ciwo na hawan jini. To kamar yadda muka buƙata, lalle ya yi mana shiri kan abin da ya shafi shi motsa jiki ɗin, ya ya kamata ya kasance ko kuma ya ake yin sa. To likita, abin da za mu so mu ji, menene muhimmancin motsa jiki ga shi lafiyar ɗan adam gaba ɗaya?
To, assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To wato kamar yadda ka ce motsa jiki, ban san kila masu kallo ko ya za su kalli, kila a ce ko shirya ko na wasanni ko
Haka ne, an ce motsa jiki abin da zai zuwa ƙwaƙwalen mutane wasa kawai.
Yawwa, shine Wasanni. To ala ayyi halin gaskiya motsa jiki yana da gayan muhimmanci Eh, bari in ɗan yi shimfiɗa akan wannan.
ga lafiyar ɗan adam.
Alal misali, ƙasashen da suka ci gaba a shekarun baya, irin akwai cututtuka da yawa waɗanda suke faruwa, sai suka fuskanci cewa motsa jiki yana magance
To wannan cututtuka ɗin.
waɗannan cututtukan ko kuma yana rage su. So yanzu maimakon su ware kuɗi ya zama suna faɗa da waɗannan cututtuka ɗin, yanzu cikin harkar lafiya sai suka buɗe abin da ake cewa sport medicine. Kaga wannan ɓangare ne na bincike da kuma ilimi abin da ya shafi motsa jiki kaɗai.
Haka ne.
Wanda ana yin digiri akai, ana yin masters, ana yin har PhD akan abin da ya shafi motsa jiki.
Shi abin da gaske ne.
Yawwa, saboda kaga wannan me ya nuna cewa muhimmancin motsa jiki.
Gaskiya.
Alal misali, muna ma'abuta kallon wasanni na koma wani irin wasanni ne wanda ake nuna a talabijin da sauransu. Za ka ga lokacin da kila wani ya ji rauni ko ya samu wani abu, kila akwai waɗanda suke da ɗan masaniya akan harkar lafiya, ko likitoci ne ko abin nan ɗin, za su zo su diba shi ana tsaka da wasa, ko ya ci gaba ko kuma a fiddo shi waje, in ta kama a kai shi asibiti da sauransu. To akwai dai ɓangare na musamman wanda ke kula da abin da ya shafi motsa jiki. To wannan kuma a ɓangaren ba shi ne kawai a ɓangaren misalin masu wasanni ba. Kamar misali yanzu in muka ɗauki 'yan ƙwallo ko abin nan, wasu kila suna yi ne don neman kuɗi, wasu suna yi ne saboda dalilai da yawa. So amma motsa jiki na misali a ce kowa da kowa ya riƙa yi, misalin ɗalibai ne, 'yan kasuwa ne, mutanen gari dai nake son yi magana, ma'aikata ne, kowa da kowa. So shi motsa jiki yana da muhimmanci ga kowa da kowa.
Haka ne.
So saboda haka nan za ka ga yanzu abin da aka mai da hankali kan harkar lafiya shine motsa jiki. Wannan motsa jiki din kuma, in muka ce motsa jiki, to kamar yadda mutane suka sani, sun san wasanni yana cikin motsa jiki. Akwai abubuwan da ma ba wasanni ba ne, amma dai za ka ga abin da dai za a ce ma sport ne ko wani abu makamancin haka dai sun
Haka ne.
sun ƙunshi waɗannan abubuwan. So in za mu ɗauki motsa jiki a karan kanshi gaba ɗaya, to yana da gayan muhimmanci.
Haka ne.
Nan kuma motsa jiki ba wai mutum ya kalla ba, tunda yanzu ban san bai matsalar mutanenmu, sai ka ga mutum bai iya kowane irin wasa ba, amma shi ne gaba-gaba wajen kallon wasanni, wanda shi wannan kallon wasannin
Baya ɓangare na motsa jiki.
Ƙarshe ma yana da rashin fa'ida ne a wajen jiki, saboda za ka zauna ne ka ɓata lokaci ka kalli wasa, wanda shi zaman wannan shine ba a so. Inda za ka motsa jiki, misali kai za ka yi ƙwallon, kai za ka yi table tennis ɗin, kai za ka yi volleyball ne, kai za ka yi irin wannan abubuwan, to za ka ga yanzu kai ke motsa jiki, ba wani ne ke motsa jiki kana kallo ba.
Haka ne.
So wannan shine. So wannan ina magana ne kan kai ya zama shi wanda
yake kallo ɗin ko
Eh, ko da misali ba wai ina cewa kallo motsa jiki bai da kyau ko kar a yi ba, a'a, ya zama ko da kana kallo, to ya zama kai ma kana yi.
Kada dai.
Ko da ba irin wasan da kake kallo ba, to akwai irin naka yanayin da kake motsa jiki. Saboda muhimmancin motsa jiki.
Haka ne.
Na farko, daga bincike ya nuna cewa motsa jiki yana abin da ake cewa life expectancy, yana increasing life expectancy.
To, kamar ya kenan da Hausa?
Wato yana ƙara tsawon rayuwa.
Aha.
Zai ko kuma ba zan ce yana ƙara zai iya ƙara tsawon rayuwa misali, saboda rayuwa tana hannun mahalicci.
Allah Maɗaukakin sarki, haka ne.
Yau Allah Maɗaukakin sarki. So ba za ka ce tana ƙara rayuwa ba, amma abin da ke faruwa shine yana rage cututtuka. Lokacin da ya rage cututtuka, to kaga raguwan a ce mutum ya mutu da wuri ya ragu.
Haka ne. Eh.
Saboda mafiya lokacin da mutum zaka ga mutane suke mutuwa ko sanadiyar haɗari ko za ga mafiya akwai dalili ko wasu cututtuka ne ke haddasawa. To lokacin da wannan cututtukan suka ragu, to zaka ga tsawon rayuwar mutane ya ƙaru.
Haka ne. Haka ne.
So kaga wannan a matakin farko kenan.
Eh.
Wato yana ƙara tsawon rayuwa. Sannan kuma in muka ɗauki chronic diseases, yanzu muna da chronic diseases suna ƙaruwa.
Mhm. Eh.
Kamar yadda kai maganan baya, mun yi magana kan hypertension, kuma hypertension yana da gayan yana ɗaya daga cikin chronic diseases.
To. Eh. Cikin abubuwan da yake. Eh.
Kuma bincike ya nuna cewa motsa jiki yana gayan tasiri wajen rage shi.
Eh. Haka ne. Ko da an kamu da shi kenan.
Ko da an kamu da shi, sannan kuma da magance shi yana da muhimmanci.
Mm.
Haka nan in muka ɗauki irin su diabetes, irin su gout ɗin nan, wanda za ka ga gwiwowi da sauransu suna ciwo saboda uric acid da kuma abubuwan da suka shafi, kaga wannan ɓangaren abin da ya shafi metabolism ne.
Haka ne. Mm. Mhm. Mm. Haka ne.
So kaga duk irin waɗannan abubuwan,
Mm.
me yake da suna, motsa jiki yana abin nan ɗinsu.
Motsa jiki yana abun.
Kaman abin da zan ƙara akan wannan shine, ko kuma abin da zan ban faɗa ba shine, shi kaman hadafin motsa jiki shine kaman in ce tada ko kuma
Eh. Mm. Motsa jini kenan?
ba motsa jini ba, shine kaman me zan kira shi, kaman
Mm.
jiki ya zama a alive, abin da ake cewa ya zama wani abu ya zama yana da rai.
Eh. To, maimakon ya zamana ya daskare, ya yi bacci haka yana zama.
Yauwa, ya daskare, yauwa, kamar ya yi bacci. So shi jiki, shi motsa jiki kamar yana ƙara yana farka, masha Allah, yana farkar da jiki ne.
Eh. Farkar da shi ne. Eh.
Ba wai mutum yana bacci ba, ya zama jikin shi yanzu is very active, wato yana da kuzari, yana da abin komi nashi yana aiki yanda ya dace.
Mhm. Mhm. Eh.
So shi motsa jiki yana ƙoƙari ya zama jikin mutum ya kasance haka nan.
Haka ne. Mhm.
Lokacin da mutum baya motsa jiki, to waɗannan ayyukan shi ko kuma abun nan ɗin shi za ka ga sun samu naƙasu, ko kuma yau da gobe sai ka ga basa da abun nan.
Mm. Haka ne.
Sannan misali, abin in na koma kan muhimmancin abin da na fara lissafa shi ne yana kare cututtuka masu chronic diseases, wato cututtuka masu haɗari da illa.
Mm. Eh. Eh. Eh.
Sannan kuma yana taimakawa wajen growth and development, wato irin su ƙwarin ƙashi, irin su ƙwarin nama da sauransu.
Mm.
Za ka ga masu motsa jiki suna da ƙwari sosai.
Haka ne.
Jikinsu yana da kauri, yana da me yake da suna, yana da ƙwari dai.
Eh. Bai irin haka ne.
Kaga ya sha bamban da wanda za a ce su suna da ƙiba. Kaga su ba ƙiba ba ne, amma jikin ne, yauwa, yauwa, ka san jiki ne mai ƙwari wanda kuma in za a ce hayya za ka ga za su iya rugawa da gudu, za su iya duk jikinsu ko ina zai zama lafiya lau.
Eh, ƙwarai. Eh, amma jikin da in ka taɓa ka san ana motsa shi. Haka ne.
To irin waɗannan abubuwan su ne
Eh.
ɗaya daga cikin amfanin motsa jiki.
Haka ne.
Sannan na biyu, yana rage ƙiba. Kamar misali ƙiba kamar cholesterol, misali in muka ɗauki kitse,
Mhm. Mm. Eh.
in muka ɗauki abin da ya shafi cin abinci, za ga mutane suna cin abinci, su ci abinci, so amma sai ka ga yanzu suna yin ƙiba sanadiyar suna cin abinci lafiyayye, misali mutane masu kuɗi.
Eh. Mm. To. Eh.
So amma dalili shine, amma kuma wannan ƙiban zai yi tana da illa gare su. Dalili shine akwai abin da ake ce, abin da zai kasance shine akwai energy intake, akwai kuma energy output, ko kuma input and output.
Mm. Mm. To. To.
Sai zama abin da suke ci ya zarce abin da suke fitarwa.
Eh. Mhm.
To yanzu wannan abin da yawa wannan abin sai zama ya zama kamar abin da za a kira, kamar a likitance za a iya ce mashi dagwalo.
Sai zamana yana zama a cikin jikin kenan. Mm.
So wannan dagwalon sai zama ya taru a jikin mutum.
Eh, ƙazanta mara amfani dai kenan.
Kitse gaskiya kitse bai da amfani sosai a jikin mutum. Yana da amfani amma Bai da amfani sosai.
Eh, amfanin bai kai zamana an tara shi ba.
Yauwa, ba irin wanda zai taru a jikin mutum ba ya zama mutum ya yi ƙiba sosai. So wannan shine motsa jiki yana maganin irin wannan kitsen. Sai zama ya ƙona shi, yanzu maimakon ya zama kitsen ya taru, a'a, yanzu an ƙona shi, yanzu ko ya zama nama ko kuma yanzu ya zama babu shi, wato an ƙona shi ya zama ɓangaren da ake amfani da shi wajen me yake da suna, wajen motsa jiki ɗin.
Haka ne. Haka ne.
Sannan kuma abu na gaba shine motsa jiki yana da amfani sosai wajen abin da ake cewa cardiopulmonary function. Cardiopulmonary function shine misali in muka ɗauki zuciya, lokacin da mutum yake guje-guje, to za ka ga zuciya tana bugawa, tana me yake da suna, yawa, hanyoyin jini da ko'ina yana aiki.
Eh. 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 Bugawa sosai. Kamar ana gudun da ita ne. Eh. Aiki. Eh.
Sannan kuma in muka ɗauki ɓangaren numfashi shine wajen pulmonary, za ka ga shi ma yana yana buga, kamar misali ba haki ba, numfashin ma ya ƙaru.
Eh. Hawa da sauka sosai ba kamar haki kenan da ake.
So kamar misali in muka kalli numfashin, lungs ko kuma huhu za su buɗe da kyau, za su buɗe sosai, zai zama sun buɗe.
Mhm. Mm. Haka ne. Mhm.
Kuma yanzu misali, yanzu alal bari in ba da misali, yanzu wanda baya motsa jiki ko da bai da ƙiba, da ya fara gudu kaɗan sai ka ga ya gaji.
Mm. Eh. Eh. Mhm.
Dalili da me? Lokacin numfashin shi wanda ya saba yi shine kawai ya zama wanda ya saba yi yau da kullum.
Eh. To.
Lokacin da yake gudu, to yanzu jikin shi yana buƙatan numfashi ko kuma yana buƙatan iska sosai.
Eh. Haka ne.
So yanzu sai ya zama ɗan gudu kaɗan ya wahalar da shi saboda
Mm.
huhun shi bai saba buɗewa ba, ya zama iska ya shigo kuma an yi amfani da wannan iska.
Eh. Haka ne.
Ina fata ɗan bayanin da na yi ya ɗan abun nan.
Eh, ya ɗan fito da abu.
Yauwa, wato huhun in ya zama yana buɗewa, akwai abin da ake ce ma, yauwa, wannan shine kamar elasticity.
Eh, buɗewa da rufewan da yake shi ma kamar motsawa yake. Mhm.
Wato ba rufewa da buɗewa ba, wato kamar in muka ɗauki roba, in muka kalli huhu, ko da dabba aka yanka, in ka kalli huhunta za ka ga kamar roba roba ne.
Eh. Eh. Haka ne.
Wato zai iya buɗewa, zai iya tsukewa.
Buɗewa zai tsuke kuma. Eh.
To idan bai saba buɗewa ba, to yanzu ba zai iya shaƙan numfashi da yawa ba
Eh. To, tunda a tsuke ya riga yake.
tunda a tsuke yake.
Haka ne.
Amma idan ya kasance ya saba buɗewa, to lokacin da buƙatar hakan ta taso, to kaga yanzu zai iya buɗewa, sai zama iska ya shiga, sai zama an yi amfani da ita wajen guje-guje.
Mm. Haka ne. Haka ne. Mm.
To sannan kuma in muka ɗauki wajen zuciya, haka nan ita ma zuciya lokacin da mutum yake guje-guje tana da wannan taimakawa, sai zama ta ƙara girma, ta ƙara fitar da aiki, sannan kuma ta samar da ko'ina na jiki abin da yake buƙata.
Mm. Mm. To. Eh. Aiki. Eh. Mm.
So wannan yana da amfani, kuma amfanin shi ya fi yawa a can wajen ƙarshen rayuwa.
Haka ne.
Alal misali, ɗazu na yi maganin kan cewa an lura cewa motsa jiki yana ƙara
Mhm. Eh. Mm. Tsawon rai.
tsawon rai.
Eh.
Alal misali, lokacin da mutum yake yaro, to zai iya yin numfashi har sau 30 da wani abu.
Mm.
Lokacin da ya kai shekara 30 ko kai shekara 25, to ƙila sau 15 kaɗai yake yi.
Mm. Eh. Mm.
Ko daga ƙila 15 zuwa 20, ba zai wuce wannan ba in a zaune yake yana huta.
Haka ne. Mm.
Yaro ko a zaune yake, to za ka ga ya wuce wannan haddin saboda yana buƙatar iska.
Mm. Mm. To, haka ne. Eh.
So lokacin da mutum ya ƙara shekaru, to yawan numfashin shi yana raguwa.
To.
So lokacin da misali ya zama ya kai shekaru na kaman 70, 80, to sai ka ga yanzu jikin shi kamar yana takurewa a hankali a hankali, baya samun abin da yake buƙata.
Mm. Mm. Mm.
So amma in ya kasance yanzu tun yana ƙila shekara 20 zuwa 30 yana motsa jiki, to yanzu zai samar da jikin shi, zai zama jikin shi ya wadatu da wannan.
Haka ne. Eh. Eh. Mm.
Sannan kuma jikin shi ya zama ya iya jurewa duk irin waɗannan motsi ɗin da sauransu, kuma zai taimaka ya zama ya ƙara ma
Haka ne. Motsi ɗin haka da wahalhalu ɗin. Mm.
jikin shi rai, wato jikin shi ya zama a farke sosai. Ya zama in ka ga dattijo misali, za ka ga wasu dattawa ya tsufa amma saboda yanayi, yauwa, yauwa, sai ka ga ƙila wasu abubuwa yawa da ƙwarinsa saboda jikin shi ya motsu.
Haka ne. Eh. Motsi da yayi da ko kuma wanda yake yi yanzun kenan. Da ƙwarinsa. Eh. Haka ne.
Sannan kuma yanzu duk jikin shi da zuciyan da ita huhun da shi huhu ɗin, yanzu dukansu suna da ƙarfi kuma suna da ƙwari kuma suna iya shaƙan numfashi sosai, kuma zuciyan za ta iya buga jini sosai.
Mhm. Eh. Haka ne. Mm.
So wannan yana da gayan muhimmanci.
Haka ne.
Sannan kuma motsa jiki, zaka ga mafi in mutum yana motsa jiki, ko da misali zaka ga wasu suna korafin cewa rashin bacci ko kuma bacci mara daɗi ko wani irin abu. To zaka ga shi bacci yana motsa jiki yana taimakawa bacci ya zama mutum ya yi bacci da kyau, sannan kuma ya me yake da suna, ya farka, ya ishe shi, sannan kuma duk wata gajiya ta fita daga jikin shi.
Haka ne. Eh. Ya farka, ya yi baccin ya ishe shi kenan. Ba mutum ya ta bacci na awanni ya ta juyi irin ya tashi ya ji kuma baccin bai ishe shi ba.
Yauwa, ya zama yana yauwa, ya ji yana ta kasala. So duk motsa jiki yana taimakawa wannan.
Haka ne.
Sannan akwai abin da ya shafi depression, kamar damuwa.
Aha.
Lokacin da mutum yake motsa jiki, akwai abin da ƙwaƙwalwa take saka, abin da ake cewa endorphins misali.
Eh.
Wato wasu sinadarai ne wanda ƙwaƙwalwa take saki wanda suna taimakawa wajen ya zama sun taimakawa wajen Ba ƙarancin tunani ba.
Ƙarancin tunani. Eh.
Wannan depression ne, abin da ake cewa mood ɗin shi.
Mood.
Eh, mood ban san ya zan kira shi da Hausa ba. Mood shine kaman yanayin murnar shi ko kuma yanayin baƙin cikin shi.
To na'am.
To zai taimaka sai zama zaka ga wani lokaci haka nan mutum ya ce maka yana jin farin ciki, bai san me ya faru ba.
Eh. Eh.
Ko kuma haka nan mutum sai ji ran shi yana ɓaci ba tare da wani dalili ba.
Haka ne. Eh. Haka ne.
So shi wannan motsa jiki zai rage ɓacin rai mara dalili.
Haka ne. Eh.
Ba wani ya zage shi ba, ba wani ya gaya mashi magana ba. Haka nan sai ya ji ran shi yana ɓaci.
Haka ne.
Kaman ya bugi wani ko kamar wani ya mai wani abu. So motsa jiki yana taimakawa wajen wannan, sai zama ya rage wannan ɓacin ran da damuwan da ke damun mutum.
Eh. Mhm. Wannan ɓacin rai ɗin haka da damuwa ɗin kenan. Eh.
Sannan kuma yana rage kamar a ce stress. Stress shine wato kamar damuwa.
To.
Damuwa shine kamar ko kuma kamar gajiya.
To.
Muna iya ɗaukar shi gajiya.
Oho. Aha.
Misali mutum ya je yauwa ko kasala.
Ko kasala? Eh.
Motsa jiki yana rage kasala ko gajiya ko irin lalaci.
Haka ne. To.
To idan mutum ya zama yana motsa jiki, duk irin wannan za su ragu.
Mhm.
Saboda yanzu jikin shi ya koma me? Ya koma yana a farke.
Eh. Haka ne.
Ayyukan da yake buƙata duk yana yi. So wannan su ne abubuwan da ƙila za mu iya kira wannan ɗaya daga cikin ko kuma wasu daga cikin abubuwan da shi motsa jiki ke da amfani gare shi.
Mm. Mm. Haka ne.
Wanda kuma in muka ɗauki hatta garkuwan jiki, yana inganta garkuwan jiki sosai shi motsa jiki.
Eh. Shi motsa jiki ɗin dai.
To kusan motsa jiki kusan in ce ya taɓo kowanne ɓangare na rayuwar mutum.
Mm. Haka ne.
Za ka ga zai taimakawa hatta ƙwaƙwalwa da tunani da irin abubuwa, saboda motsa jiki zai farkar da gaba ɗaya jikin mutum.
Mm. Eh.
Zai samar da jiki abin da yake buƙata na jini da iska, wanda shine jiki yake buƙata domin ya rayu.
Mm. Haka ne. Mm.
Wato primary abin da jiki yake buƙata.
Mm.
To shi motsa jiki yana samar da wannan.
Haka ne. To haka ne.
To wannan shine dai a taƙaice ga shi.
Kusan amfanin motsa jiki ga lafiyar ɗan adam kenan.
Eh, gaskiya motsa jikin kaɗan ne na kawo, amma dai suna da yawa sosai. Muna iya cewa kusan motsa jiki yana da amfani a kowane ɓangare na jikin mutum.
Gaskiya ne. Ɓangaren tunani, ɓangaren me zan ce lafiya da bugawar jini, huhu, abun nan duk wanda dai ka tattaɓo haka ne.
Kome lafiya da kowane ɓangare, yauwa, eh, na'am,
To masha Allah.
na'am.
Likita, ina ga sai mu je tambaya ta gaba don abin yana da faɗi sosai, sai dai yanayin lokaci kuma ba zai abun nan.
To yana da haka ne.
To kamar waɗanne dalilai ke sa ya zama na mutum ya buƙaci zuwa ga motsa jiki?
To motsa jiki sai in ce ba wani dalili da za a ce sai akwai dalili kaza mutum zai zama yana motsa jiki.
Mm. To.
In son samu ne kowa ya zama yana motsa jiki, ko kuma ba wai yauwa, babba da yaro, ya zama kowa yana motsa jiki, sannan kuma a kowane lokaci, ba sai da wani, ba sai a ce sai mutum ya samu larura ba misali.
Mace da namiji, babba da yaro. Mhm. Mhm.
Wato sai likita, ko misali sai mutum ya je asibiti likita ya ce to kana motsa jiki, sai ce a'a, sai ce to ka riƙa motsa jiki.
Haka ne. Mm.
Ba sai wannan ba.
Mm. Haka ne.
Ya kamata ya zama a karan kanshi, saboda shi motsa jiki zai iya zama har rigakafi na wasu cututtuka, tunda misali yana kiyaye
Mhm. Haka ne.
illnesses, wato cututtuka, da kuma hatta cututtuka irin na ƙwayoyin cuta na garkuwar jiki.
Mm. Mm.
To kaga lokacin da mutum ya zama yana motsa jiki, in ka kalli wannan muhimmancin motsa jiki, ba sai an ce ma mutum ga sai da wani dalili ba, bai buƙatar wani dalili, ya kamata kawai ya zama ko da yaushe yana yi.
Mm. Eh. Yawai.
Na motsa jiki yana da matakai matakai, amma dai ya kamata ya zama ko da yaushe yana motsa jiki gaskiya.
Haka ne. Eh. Mm. Haka ne.
Kuma ba sai da wani dalili ba ko akwai rashin lafiya ko wani abu, a'a.
Eh.
Motsa jikin ma shi zai taimaka ya zama bai kamu da wata rashin lafiya ba.
Musamman da ta hawan jini ɗin.
Yawa, hawan jini ma sosai, hatta diabetes ma misali, hatta yana taimakawa wajen magance shi.
Wacce bata da magani. Shi ma motsa jiki yana kawo, yana hana.
Hatta gout ɗin nan, cututtuka da yawa za ka ga yana taimakawa.
Haka ne.
Hatta irin infection misali, wasu na cewa motsa jiki kamar har irin akwai abin da suke cewa inflammatory bowel diseases, wato abubuwan da suka shafi ciki ko kuma uwar hanji wanda suna da alaƙa da infection ko kuma autoimmune wani lokaci. To za ka ga shi ma yana taimakawa ya zama mutum bai kamu da wannan ba. Kaga shi wannan ba ma wasu physiologic abubuwa ne, a infection ne, wato ƙwayoyin cuta ne ke haddasawa.
Haka ne. Eh.
Saboda idan mutum yana motsa jiki zai inganta garkuwan jiki, sannan kuma zai inganta abubuwa dai da yawa.
Haka ne.
Na'am.
To likita, muna godiya sosai. Naga za mu je kan abin da ya shafi da farkon magana ka ce babba da yaro kowa yana iya motsa jiki.
Na'am.
To shi dai abin da za mu fahimta kenan, motsa jiki bai keɓanta ga wasu wani ɓangare ba kenan.
Eh, motsa jiki misali, eh, motsa jiki kowa na iya yi.
A ce sai maza misali. Aha.
Mata suna iya yi, tana da juna biyu ne, ta haihu ne, tana shayarwa ne, tana koma kowane lokaci.
A kowane lokaci dai.
Yaro ne, hatta yaro jariri misali, ya kamata ya zama shi ma yana motsa jiki ko ana taimaka mai yana motsa jiki.
Haka ne.
Alal misali, ƙila da ce yaro yana motsa jiki, alal misali sai a ce yaro ne.
Eh. Eh. Eh.
Mafi yawa yara jarirai in dai lafiyarsu lau za ka ga suna ta motsawa, suna ta 'yan buge-buge da harba ƙafa da hannuwa da sauransu.
Harba ƙafa da abun. Eh. Haka ne.
Yana da kyau sosai. Ko ka riƙe hannun shi misali kaɗan yatsa haka, za ka ga suna da abin da ya zo hannunsu zai damƙe.
Eh, ya damƙe. Zai damƙe, eh.
Sai ka motsa shi da sauransu, ƙafan shi, duk irin waɗannan abubuwan yanayi ne na motsa jiki.
To
Amma ba da ƙarfi ba fa. Za a yi daidai gwargwado.
kada a je a haifar da da matsala a jiki, eh.
Yauwa, saboda yaro ne. To irin waɗannan abubuwan. Sannan kuma ya zama yaron misali in ya fara tasawa, misali a ce yanzu ya shekara 1 ko 2, ya zama yanzu yana rarrafe ko kuma ya fara tafiya ko irin wannan abubuwan.
Eh. Eh.
To ya zama an yi encouraging ɗin shi, wato an ƙarfafa shi ya zama yana irin waɗannan abubuwan.
Haka ne.
Sai ka ga nan da nan yanzu ya samu yana tafiya ko yana rarrafe ko yana zama ko irin waɗannan abubuwan.
Haka ne. Eh.
Sai ka ga duk irin waɗannan nan da nan ya sauri ya cira, nan da nan yana yi.
To haka ne.
Saɓanin a ce a kullum a goye yake ko kullum a kan gado yake ana abun nan ɗin shi.
Eh.
So yana da kyau ya zama tun yana ƙarami ya zama wasu abubuwan da na wani lokaci a iyaye za ka ga dama ba muna kallon su a matsayin motsa jiki ba.
Haka ne. Eh.
Dama za ka ga yara suna yi.
To.
Har ma za ka ga lokacin da yaro ya fara tafiya, ko ƙannen shi ko kuma ita mahaifiyar shi tana ƙoƙarin ta tallafa mashi.
Eh.
To lallai wannan yana da kyau sosai ya zama an ƙoƙari an
Haka ne. Kuma ko wane ɓangare yana yi.
encouraging ɗin shi. Yauwa, eh.
Eh.
So wannan zai zama ɓangare, zai iya zama shi ma ɓangare na motsa jiki wanda in yauwa, yauwa, wanda inda ba a yi za ka ga zai iya ba shi wata illa.
Ko wane ɓangare dai na ɗan adam ya zama na shi ma yana motsa jiki ɗin.
Sai ya zama ya girma, ƙila abun nan ɗin shi bai da kuzari ko kuma wasu abubuwa dai wanda za ka ga ƙila bai kai sa'annin shi ba irin haka nan.
Haka ne. Eh. Haka ne to.
So motsa jikin yana da muhimmanci sosai ga yara da mata da maza da mata da manya, hatta tsofaffi ma suna da motsa jiki.
Haka ne. Eh. Haka ne.
So ya kamata su ma ya zama suna motsa jiki da kowa da kowa dai.
Haka ne. Haka ne. To za ka ga wasu mutanen kamar yara ma da aka ambato, kamar yaron da ya shekara 2.
Na'am.
Za ka ga duk ba ɗaya suke ba. Wani akwai tsalle-tsalle da fitina da wane, za ka ji ana cewa ma baya ji.
Eh. Na'am.
Haka misali.
Na'am.
Ya cika tsalle-tsalle da sauransu. Wani kuma shi eh, ba ruwansa, ko bacci yake ji ma zai je ya kwanta ne, ba sai ya yi rigima ba.
Ba ruwan shi. Na'am. Eh.
A zuwa kwantar da shi zai je ya kwanta.
Na'am.
Za ka gan shi dai me za a ce shiru shiru.
Eh, sosai.
To akwai yanayi da ake a canja yaro misali, akwai yanayi da za a bi a canja shi?
Na'am. Irin wannan abun da ke faruwa shine misali yanzu, ba lallai kowa da yanda Allah ya halicce shi. Amma misali shi yaro mai shiru-shiru ko mai tsalle-tsalle, mu ɗauki mai shiru-shiru misali.
Eh.
Za ka ga shi sai a ce motsa jikin shi bai ishe shi ba. So abin da zai faru shine misali in yana da kayan wasanni, kayan wasa na yara da sauransu.
Eh.
So in yana da su za ka ga yanzu yaro ko da yana in ba yana jin bacci ba ko akwai wata damuwa da ke tare da shi, ko da baya shiru-shiru ne, to lokacin da ya sake to zai iya yin wasanni.
Eh. Haka ne. Eh.
Ƙila 'yan mota ce ya ɗauka ya ja, in abun turawa ne, in abun kaɗawa ne, in mene ne dai, to shi ma za ka ga ya taimaka mashi.
Haka ne. Eh.
Zai taimaka ma hannuwan shi, zai taimaka wa Hatta ƙwaƙwalwan shi ma zai taimaka wa ƙafafuwan shi, misali wanda zai tsaya ne da sauransu.
Mhm, wajen motsa jiki ɗin. Eh.
So ko da baya yi, ba lallai sai ya yi tsalle-tsalle kamar yadda wancan wanda ake kallo kamar mara ji ba sai ya yi wannan. Ba lallai sai ya yi wannan ba. Amma dai ya zama kada ya zama kuma Yauwa, ya zama saboda yana son ya yi bacci kullum kuma sai a ce a so yake bacci a bashi kullum sai ya zama a kwance.
Haka ne. A daskare yake waje guda.
To wannan ba a taimaka mashi ba gaskiya.
Eh. Haka ne.
To wannan shi ne. Shi kuma mai tsalle-tsalle kila tsalle-tsallen kila ko ya ji ciwo, to shi ma kuma sai a kula da wannan.
Wannan dai su iyaye dai za su san yadda ya kamata su yi mu'amala da yara ɗin haka ya zamana su ma suna motsa jiki ke.
Yauwa, yauwa, to sosai lallai ka.
Haka ne. To kaman sau nawa ya kamata mutum ya zamana ya motsa jiki a tsawon wuni ko kuma a mako ko a wata ko kuma a rayuwarsa?
Na to To a rayuwar mutum babu wani, na'am, akwai bambanci kamar misali yadda na ce cewa yanzu akwai makarantu ko kuma akwai tsari misali ko kuma ilimi na musamman wanda aka ɗora a makarantun jami'o'i wanda ke kula kan abin da ya shafi motsa jiki.
Eh. Eh. Na'am. Mm. Haka ne.
So da babu, to amma dai yanzu akwai mutanen da ke magana sau nawa ya kamata a ce mutum ya motsa jiki, sau nawa ya kamata a ce mutum ya yi physical activity ko irin wannan a sati ko a mako.
Mm.
To kusan dai babu wani miƙdari wanda aka tsaya a kan shi a ce dole mutum sai ya yi sau ɗaya ko sau biyu ko sau uku.
Eh. To.
Amma akwai wani abu wanda mutane kamar a ce malamai ko kuma na wannan ɓangare sun fi mai da hankali a kan shi ko kuma suna yawan faɗa.
Mhm.
Shine alal misali motsa jiki na a ce mutum ya yi tafiya da sauri-sauri.
Mm. To. Kamar sassarfa ko gudu ko kuma sauri kawai.
Eh, ba gudu ba, ya dai sauri. Misali zai je wani guri aƙalla ya tafiyan minti 30 a ƙafa da sauri-sauri,
Mhm. A ƙafa kawai. Da ɗan sauri-sauri haka. Ba fofoti da ake cewa ko?
ba fofoti ba, wannan ai gudu ne. Amma dai ya zama ya ɗan yi sauri haka kaman ba yana tafiya ko yana labari ko da wani ba ko wani abu.
Mm. Mhm.
A ya dai tafi da ɗan sauri kaman ana jiran shi wani guri kamar na minti 30.
Eh. Haka ne. Haka ne. Mm.
To wannan shine kaman mafi ƙaranci.
Ga kowa da kowa.
Wannan ga kamar misali wanda suka kai shekara 20 zuwa shekara 64 ko 65.
To. Haka ne.
Aƙalla ya zama suna yin wannan sau uku ko sau huɗu a sati. Wannan shine mafi ƙaranci.
Mhm. Haka ne.
Wannan shine mafi ƙaranci. Ko ma da rana ne, da daddare ne, da yaushe ne, aƙalla dai ya zama wannan bai wuce su aƙalla sau uku zuwa sau huɗu a sati.
Mm. Mm.
Ya zama suna yin wannan a sati a cikin rayuwarsu na tsawon minti 30.
Mm. Eh. Na tsawon minti 30.
To wannan aƙalla sai a ce suna motsa jiki.
Mm.
Duk da motsa jiki kaman yana da mataki-mataki. In muka kalli motsa jiki akwai abin da ake ce ma matsakaici, akwai kuma motsa jiki kaman na mai ƙarfi ko kuma a ce vigorous exercise. Wato shine na guje-guje, wato marathon, wato mutum ya falla da gudu kaman 'yan tsere haka ko ƙwallo irin wannan.
Mm. Eh. Ko ƙwallo. Mm.
Za ka ga shi motsa jiki ne sosai, mutum zai yi zufa, zai yi sauransu irin waɗannan abubuwa.
Ta yiwu ma a rana yake.
Yauwa, to za ka ga wannan nau'i daban ne.
Eh.
Duk da misali shi wannan marathon ɗin ko kuma wanda za a yi da ƙarfi da dukkan jiki shi aka fi so.
Mm. Mm.
Amma misali sai a ce mutum ko bai iya yin wannan, ƙila a ce yana da wasu cututtuka, ƙila in yayi wancan ƙila zai cutu.
Mm. Haka ne.
To aƙalla yayi waɗannan a rayuwar shi ya zama ya abun nan da wannan.
Mm.
Sannan kuma wani abu ƙila da ban faɗa ba shine abin da shi motsa jiki yake so shine ya zama a doge ana yi.
Haka ne. Mm. To ba a fara a bari ba.
Yauwa, ba a fara a bari ba. Za ka ga ba akwai in ka fara ka bari to kamar ma ba kai ba.
Akwai matsala kenan. Haka ne.
Kamar ma mutum bai yi motsa jiki ba.
Mhm.
Amma misali sai ya zama yana yi, yana yi duk sati ko duk mako kamar yadda aka ce, sai ya zama ya yi shekara 2, shekara 3 ko kuma har ma ƙarshen rayuwar shi.
Eh. Mm.
Ko kuma in ka ga bai yi ba to ƙila wasu dalilai ne, ko baya gida ko ya yi tafiya ko wasu dalilai irin waɗannan abubuwan.
Mm. Mm. To. Eh.
To sai ya zama shi ne bai yi ba. Amma in dai yanda rayuwar shi ta kasance a muhallin da yake zaune, to ya zama ya samar ma kanshi da lokaci aƙalla yana yin waɗannan abubuwan.
Mm. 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 Mm.
Aƙalla mafi ƙaranci kenan. In yawa yana wannan sauri ko ma fiye da haka.
Yana wannan sauri ɗin na minti 30.
Wasu ma suna cewa ya haɗa da abin da ake cewa stretching, wato ya zama ya motsa jikin shi kamar misali ya ɗaga hannuwan shi ya miƙa, ya ja ƙafan shi, ya buɗe ƙafafu, ya Ya kwanta ko ya irin wasu abubuwa dai wanda zai sa jikin shi ya zama ya ja sosai.
Mm. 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 Haka ne.
Kamar mutum ya buɗe ƙafafu ya miƙa sosai. Kaga lokacin da mutum ya miƙa, za ka ga hannuwan shi sun yi sama, jikin shi da abun nan ɗin shi duk ya yi miƙa sosai. So irin waɗannan abubuwan su ma suna da muhimmanci, su ma ya akalla ko na minti 30 ɗin ya abun nan jikin shi ya zama ko ina Ya motsa.
ya motsa.
In son samu ne ma ya ko irin press up ɗin nan da ake yi ko push up da sauransu. Akwai abubuwa dai da yawa wanda ya kamata a ce mutum yana yi saboda motsa jiki, saboda jinin shi ya zagaya, sannan kuma ya zama ya samu lafiya.
Haka ne, jikin kuma ya farka yadda ya kamata.
Yau Sosai.
To likita, za mu je hutu insha Allah.
To insha Allah.
Sai mu dawo mu dora daga inda muka tsaya insha Allah.
To madalla.
Muna fata masu kallo ana jin daɗin shi wannan shiri kuma za a aikata shi a aikace insha Allah. Za mu je hutu, kasance tare da mu.